Sojan Isra'ila Occupation Forces ya tura saƙo wa Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila, cewa Hezbollah suna kashe mu kaman agwagwa a kwance. They are killing us like a sitting dogs. Frontline soldier na Israeli Occupation Forces wanda yake yaƙi a Lebanon ya ce Hezbollah suna kashe mu kaman agwagwa a kwance. Ya ce cikin sauƙi Hezbollah suke kashe mu saboda Hezbollah sun yi rebuilding surveillance network nasu, wanda ya ba su daman cewa suna amfani da advanced drones wurin yaƙan mu cikin sauƙi, suna kashe mu. Wato ƙasan Iran sun taimaki Hezbollah da advanced drones. Advanced drones shine wani drones ne wanda ake controlling ɗin shi daga ko'ina, wanda zai je ko'ina, wanda su kuma Hezbollah target ɗinsu shine suna kashe commander, kwamandodin yaƙi kawai suke bi. Duk inda kwamandodin yaƙi yake wanda suke Israeli Occupation Forces, wanda suke yaƙi a ƙasar Lebanon, duk inda suke suna bin su, suna targeting ɗin kwamandodin yaƙi suna kashewa. Kuma yau ya ce abin da Hezbollah take musu shine kwanton ɓauna. Ya ce su suna tafiya da tank na yaƙi, suna cikin tafiya kawai sai su ga Hezbollah kaman aljanu sun fito, kawai sai dai su dira musu su kashe su kaman agwagi. Haka suke kashe su, cikin sauƙi suke kashe su. Ya ce ya bambanta maganan da Benjamin Netanyahu yake faɗi. Benjamin Netanyahu yana ta faɗin cewa akan cewa Isra'ila take nasara a Lebanon, ita take nasara a Lebanon, ta yi nasara a Lebanon. Ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Duk gaskiya shine su sojojin ƙasar Isra'ila ake kashewa kamar agwagi. Ya ce haka Hezbollah take kashe su. Ya ce already 92% na ƙasar Isra'ila sun yi believing cewa Iran ne ta yi nasara a yaƙin da aka yi tsakanin ƙasar Iran da America, Isra'ila versus Iran. An yi survey inda aka yi bincike, aka yi tambayoyi wa mutane, 92% na mutanen ƙasar Isra'ila sun yi believing cewa ƙasan Iran ne ta yi nasara, da 92% aka samu 92% cewa Iran ta yi nasara a kan Isra'ila da Amerika. Wannan babban barazana ne wa Benjamin Netanyahu na dawowansa a matsayin Prime Minister, because za a yi zaɓe. Shi kuma dokan ƙasar Isra'ila shine idan baka yi nasara ba, to zai zama maka barazana wurin cin zaɓenka. Sannan kuma iyayen sojojin nan sun ce Benjamin Netanyahu yana tura yaransu ana kashe su cikin sauƙi, don haka bai da wani dabara na yaƙi wanda zai fuskanci resistance groups na ƙasar Lebanon, wato Hezbollah. To yanzu dai me za ku ce dangane da sojojin Isra'ila Occupation Forces suna ta ƙorafi cewa ana ta kashe su kamar agwagi a ƙasar Lebanon, da Hezbollah suna amfani da Rebel Surveillance Network wurin gano inda kwamandodin yaƙi su suke, kuma suna amfani da kwanton ɓauna wurin kai musu hari, suna kashe su cikin sauƙi? Me za ku ce dangane da wannan abin da Hezbollah suka faɗi? Sai na ji ku a comment section.